Ƙarami mai kuɗi a dangi yake komawa babba mai faɗa aji?
Ni ina da yadda zan yi, tunda dai ni ne mai kuɗin, ni na isa da kowa, iyayen na ma zan iya control ɗinsu.
Ita kuwa wata cewa ta yi har kunya take ji saboda irin girman da iyayenta da yayyanta suke bata dalilin kuɗi, kuma ita ce ƙarama a cikinsu.
Mu girman kai ake ɗora mana a matsayin mu na masu kuɗi da ɗagawa, sai a ce baka da abu.
Wasu iyayen sun ce sun san da shekarun, amma dai su ma kuɗin suna da nasu taimakon a gudunmawar, tunda dai suna da rana.
Wani an bayi da shi kuma ya ga dan shi yana da shi ko kuma dan uwan shi, kwaɗayi zai jawo ma ya bar wancan ya zo gun wannan za a fifita nan ya samu wani abu.
A ɓangare guda kuma, ko shin 'yan mata da matan aure sun san hanyoyin da ake bi wajen ganewa ko suna da cutar ƙarin mama ko kuwa a'a?
Ni ban ma san wannan ciwon ba. Gaskiya sai dai yanzu dai mu rinka kula.
Kuma da yake yau ana hutun sabon shekarar musulunci, to kowace shekarar musuluncin muka yi ban kwana da ita, kuma wacce ce muka shiga?
Eh, hutun sabuwar shekara ake yi.
To, shekara ta nawa muke?
2023.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na yankan ƙauna, har ma da kimiyyar duniyar bil'adama, wanda shi ma ya duba jujjuyawar shekarar musulunci a duniyar bil'adaman, har ma da ƙarin wasu labaran. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu, mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buƙaci al'ummar jihar nan su mai da hankali wajen yi wa ƙasa addu'ar zaman lafiya da ci gaban ƙasa da kuma samun karuwar arziki a sabuwar shekarar da muka shiga. Gwamnan ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi ga al'ummar jihar Kano domin murnar shigowar sabuwar shekarar musulunci ta shekarar 1445. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya buƙaci shugabannin makarantar horas da 'yan sanda na Wudil da su riƙa ɗaukar ɗalibai masu hazaƙa domin tabbatar da tsaro a ƙasar nan. Sarkin ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakoncin shugaban gudanarwar makarantar bisa jagorancin sabon kwamandan makarantar 'yan sanda ta Wudil AIG Sadiq Abubakar a fadarsa. A nasa jawabin, sabon kwamandan jami'ar 'yan sanda ta Wudil AIG Sadiq Abubakar ya ce sun zo fadar ne domin gaisuwar ban girma tare da gabatar da kansa a matsayin sabon kwamandan makarantar 'yan sanda da ke Wudil a nan Kano. Daga sashen labarai, Aisha Shehu Kabara.
Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya, wanda ya duba akan irin wasu mutane masu ba da nishaɗi a shafukan sada zumunta daga bakin Maryam Ahmad Alim Manzu.
Za mu fara da saƙon Jabir AS Fulani Bunkure, inda yake cewa Baba Suda kenan, kuɗi masu gidan rana. AA Rufa'i, muna taya kamar na da siya birnin Dabo, saura kuma birnin Zazzau. Asalan Baba Suda, gaskiya ƙasar ta mu sai da nishaɗi, wanzuwar AA Rufa'i ya sa an samu sauƙi akan masu fama da cutar hawan jini. In ji saƙon Kwamarar Jibril Isa Awala Katsina. Shi kuwa Tasi'u na gidan Shehi Dan Bare cewa ya ha ha ha, Baba Suda kenan, ai mai siriliyan gangaliyan yana ɗebe min kewa. Gaskiya AA Rufa'i a yanzu maganin hawan jini ne, sai dai Allah ya bashi lafiya, daga Maryam Ya'u Kadawa kwanar Dillalai. Sakon Kamis Bala Tsamawa cewa yayi yan uwan mutane masu irin wannan halin ya kamata su rinka killace su, su daina barin su wasu suna amfani da su wajen neman kuɗi. Ita kuwa Zainab Umar Faki cewa ta yi salam Baba Suda, ai yanzu rayuwa sai da nishaɗi. AA Rufa'i, to muna jiran lokacin da zaka fara bada cash, tunda dai baka bada cash sai transfer, daga Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai. Salam Baba Suda, ai kwakwalwar AA Rufa'i ta ƙara rikicewa fiye da tunanin mutanenmu. Sako daga Smart Abdul Mahkif Kuyanta Sidi.
An gaida Maman Abdallah. Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai kalli wani abu ne da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya, wato dai batun yadda ƙarami da kuɗi a dangi ko a gida yake komawa shine babba. Maganarsa kawai ake ji, wasu ma duk abin da suka faɗa shine daidai, don haka da shi za a yi aiki. Ko da wani zaman taro irin su biki ko family meeting aka zauna, sai kaga an fi sauraron maganarsa wannan ƙaramin da yake shine yake da kuɗi. Har ma wata girmamawa ta daban zaka ga ana bashi, wanda akwai yayyansa har ma da iyayensa a wurin duk suna zaune, amma ba a basu wannan girmamawan a wasu lokutan ma wajen zaman nasa daban ne. Kai ko da an haɗu gaba ɗaya ne ana nazarin wani abu, sai ka ga da wannan mai kuɗin da yayyen nasa duk suna ɗaga hannu za su yi magana, maimakon a fara cewa babban ya yi magana, amma a'a, sai ka ga ana bawa Alhaji wane wuri, sai a ce ai Alhaji ne zai fara tukunna, Sai sauran su biyo masa. Kuma haka za a yi shiru a zuba ido, ya yi ta magana har ya gama, sai dai kawai kaga ana gyaɗa kai. Wato dai komai yayi kenan, babu gyara, tunda dai Alhaji ne yayi magana, shi kuwa malam wane idan aka zo kansa yana farawa zaka ji ana a'a malam, a dai sake yin nazari a duba. Anya kuwa ai abin da Alhaji wane ya faɗa kamar shi ne akan gaskiya. Kaga dai abin da Alhaji ya faɗa ya fi daidai kenan, ko ya kuka gani? Sai ka ji ana cewa wannan batu daidai ne. Kun ga kenan dai Alhaji baya kuskure sai malam. Kai ko a tsakanin sauran al'umma da zamantakewa ta yau da kullum take faɗawa, duk masu hannu da shunin nan su ne manya, da su ake juya ƙasan nan. Ko da babu su a cikin masu mukamai a ƙasan nan, amma kuma duk taron da ya tashi zaka ga su ne akan gaba. Ba a mantawa da ba su katin gayyata tunda dai suna da abin hannu, idan suka je suna da abin da za su bayar. To dai a taƙaice kun ga a ko ina ma wannan kuɗin na tasiri akan komai. Ita ma wata mata da ta ga irin hakan ya faru ta bayyana wa jakadiya Aisha Muhammad Umar yadda aka ƙwace sarauta daga hannun babba wanda ya dace aka ba ƙaramin ciki mai kuɗi.
Tabbas haka yana faruwa, domin ni ganin ido na ma na gani an yi a cikin garinmu. Shi wannan babban ya kasance yana da rufin asiri ne, kuma abin shi bai rufe mishi ido ba. To da yake sun gaji sarauta, wannan sarautar ta mahaifin nasa ana tunanin cewa shi babban za a ba, to sai Allah ya ɗaukaka ƙaramin, nan da nan Allah ya mishi arziki. Eh, ana nan ana nan, babansu da ya faɗi ya rasu, kowa ya ɗauka cewa wannan sarautar ta uban nasu shi babban za a ba. Wallahi ga miki sai aka murɗe aka miƙa a ƙaramin saboda arzikin da yi. Wallahi sai da kusan jiri ya ɗauke sa shi babban, saboda kowa ya ɗauka gaba ɗaya cewa shi za a ba, aka murɗe wannan sarautar.
Ita ma wannan baiwar Allah ta ce ita gani take ma ana ja mata bakin jini a cikin 'yan uwanta saboda komai sai abin da ta ce, duk da yayyen nata suna nan, amma ba a iya mata magana akan wani abu idan ta yi kuskure saboda ita ce mai kuɗin gidan.
Gaskiya zan magance wani abuwa saboda zan dinga cewa da iyayena abin da suke min bana jin daɗi, saboda za a ja min bakin jini a gun yan uwana. Kin ga dai abin da nake musu, kin ga ina da shi, amma har ga Allah za su ji haushi na, duk da dai suna tsoron su faɗa laifina, kuma gashi ni ce karama a cikin su, ba su iya faɗan laifina ba. Yayana ya faɗa min magana kai tsaye ba zai iya ba, yana shayin saboda ni ina da shi, yana tunanin zan amfana mai, zan mai wani hidima a wani gaba, ko in ya gaya min zan ce za janye tallafin da nake mai. Mu girman kai ake ɗora mana a matsayin mu na masu kuɗi da ɗagawa, sai a ce baka da abu, da talaka da mai shi duk ɗaya ne.
Su ma mazan masu kuɗin sun bayyana ra'ayinsu, inda su ma suka nuna rashin jin daɗinsu akan yadda hakan ke faruwa.
Ni ina da yadda zan yi tunda dai ni ne mai kuɗin, ni na isa da kowa, iyayen na ma zan iya control ɗin su, gaya musu ga yadda ya kamata a yi. Ba zai yiwu saboda ni mai kuɗi ne ba, wannan ɗan uwana, wannan ɗan uwana, wannan ni ai ta fifita da na fi kowa, ba zai yiwu ba.
Za ka faɗa wa iyayen kenan su ringa.
Eh mana, tunda ai lalle lalle ni ne mai kuɗin ko ni ne boss ɗin.
Kai kuɗi Allah ya baka, shi kuma wani ilimi Allah ya bashi. Amma da yawa za ki ga ba a duba wannan ilimin da Allah ya ba wani, a'a, abun hannunka ake duba. Gaskiya ni dai zan yi ƙoƙari na wajen nuna wa gidan namu cewa da ni da su fa duk ɗaya ne. Abun da nake da shi ba ni na bawa kaina ba, Allah ya bani. To don haka kada a fifita ni akan su ko dan Allah ban wannan dama.
Su ma iyaye mata sun magantu, inda suka bayyana cewa ana samun hakan ko a cikin gida, amma kuma dama iyaye mata ne suke fara nuna irin wannan bambancin.
Iyaye mata sun fi haka akan maza gaskiya. Dan yawanci duk wata matsala da take tasowa game da yara, in kika duba a cikin 100%, cikin 90 haka, to wallahi mata iyaye su suke da wannan. Suna ba da muhimmiyar rawa a wajen gurɓata tarbiyyar yara.
Da yawa ana samun haka, saboda zaki ga a cikin gida akwai manya, akwai ƙanana. A cikin su zaki ga wani Allah ya buɗa masa, to ƙarami ne, amma zaki ga yawanci an fi yadda da maganarsa da duk abubuwan da ya zo da shi akan babban nan, saboda zaki ga shine mai hidima, i wannan i wannan.
Su ma iyaye mazan sun ce ana fa samun haka, inda su ma suka ce suna hakan ne ba wai don ba a son sauran ba ne, amma wai saboda wancan mai kuɗin ai kaman ya fi jin kai.
Ana nunawa sosai ma, kuma ƙarhenta yaran shi a samu mai nutsuwa a cikinsu, to shi wannan mai nutsuwan yake ga uban hankalin shi ya juya kan shi. Wani an bayi da shi kuma ga ya ga dan shi yana da shi ko kuma dan uwan shi, kwaɗayi zai jawo ma ya bar wancan ya zo gun wannan za a fifita nan ya samu wani abu.
Kyautawan da yake da kuma yawanci abubuwa na ɗaukan nauyi shi yake yawan yi ko da yaushe. Ya ji wasu iyayen suna ɗan bashi fifiko fiye da sauran wanda ba su da shi.
To wai yaya al'ummar gari suke ganin irin wannan bambancin da ake samu? Shin idan an samu irin hakan suna jin wani abu a ransu ko kuwa?
A nawa ra'ayin gaskiya babban kuskure ne iyaye suke. Tun da dai kin ga haka Allah yake tsarin sa, mutane ba wai yayi su duka kai ɗaya ba. Sai kowa yana da bambanci. To haka bayan da ciki yake haifa haifa, ai dole zai haifi 'ya'ya da bambanci. Ni ban ga dalilin da zai sa ki zaɓi wani ki fifita wani akan wani ba, wani kuma ki mai da shi koma baya.
Idan na samu mahaifanmu zan fahimtar da su duka ɗaya ne. Allah shi ya halicce mu na farko, ya zaɓe ni ya bani. To sannan kowane su kuma ba san ɗaukar da Allah zai musu gaba. Gaba zai iya karɓe a hannuna ya ba wani daga ciki.
Su ma samarin sun magantu inda suka ce ba za su ji daɗi ba idan ana haka a gidansu, amma daman kuɗi ai ya danganci hakan.
Idan a ce ba ni ba ne mai kuɗin, ya zama na ƙanina ya fi ni kuɗi kuma an fifita shi, dole ba zan ji daɗi ba. Amma shi kuɗi ya gaji haka, in dai Allah ya azurta ka dole sai ka canza abokananka da mu'amalanka da mutane.
Misali ƙanina yana da arziki a kaina, gaskiya ba zan ji daɗi ba. Duk da na san yanda nake son ƙanina, duk wani abu da zai samu a duniya ni ina farin ciki da shi sosai.
Amma an addinin Musulunci ma mun ji ta bakin malamin nan da ke nan jihar Kano, Malam Ali Dan Abba, wanda ya bayyana mana shin ko hakan da ake yi daidai ne a Musulunci ko kuwa.
To a hanga ta addini, addini babu ruwansa da bambanci tsakanin ‘ya'yayanka. ‘Ya'yayanka naka ne, mata ne, maza ne, to gaba ɗaya abu ɗaya. Shi Allah ya tabbatar mana da cewar me adalci umarni ma ya ba mu. Inna Allah ya amur bil adli wal ihsan. Allah yana umarta ku da yin adalci da kuma kyautayi. To duk mutumin da inda yana son ‘ya'yansa su zauna lafiya kuma sannan su tausaya masa a gaba, to lalle ne ya kawo wannan daidaito a tsakaninsu. Maganar arziki, wane ya fi wani arziki, dama ai haka Allah ya tsara. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. Allah ya fifita sashen ku akan sashi a wajen arziki. To kowa ya kalli yatsunsa zai gaba ɗaya suke ba. To haka yaya da kai ma da ka haifa din za ka ga cewar cikin danginka da sauransu waɗanda duk Allah ya haɗa ku, to ai duk ba ɗaya kuke gaba ɗaya ba. To kamata yayi mu gane cewar babba sunansa babba, ƙarami sunansa kabar ƙarami. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu sun zo gabansa su uku, ƙaramin ciki sai wuf ya fara magana, sai manzon Allah ya taka masa burke ce kabbir kabbir, ka girmama waɗannan mana, ka bari sai an yi magana sannan kai. To wannan ya gwada cewar ashe duk lokacin da idan aka zo ana magana, to babban nan a bashi girmansa. Shi kuma abin da ake so Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna shi kuma ƙarami to a tausaya masa, ba wai dan ya wani ba ne shi yasa Allah ya bashi wannan arzikin ko ya bashi wadata. Dan haka kada ya ɗauka kuma wadatarsa kenan yanzu ya zama ina karu ne yake, babu shi ma gabaki ɗaya, ballantana maganar kuɗi. Ga haka arziki yana karewa, wata rana yau gare ka ne, gobe ga waninka.
To Allah ya saka da alkhairi da faɗan waɗanda aka yi domin su sun ji kuma za su amfana. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995 muna dakon ku. Amma kafin naku saƙon ya ƙara soga na babban jaka da Ahmad Garzali Yakubu da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da FM Kano domin ɗan ko mana wasu daga cikin muhawarar da aka tafka a kai.
Za mu fara da ra'ayin Abdullahi Wali Zawaciki. Ya ce gaskiya Baba Suda hakan tana faruwa, wannan ya zama ruwan dare a yanzu, fatan ma Allah ya kyauta. Daga nan sai fita a guje. Mustapha SA Sharaɗa yake cewa Allah kai mana arziki ko don saboda family meeting da an yi abu za a ce a jira Alhaji Mustapha na Abuja ya zo. Mus'ab Muhammad Hussein ya ce maganar gaskiya mutuwar zuciya ta mutanen wannan zamani ita ce ta kawo haka, saboda an fifita kuɗi akan komai na rayuwa, shi yasa kowa yake shan wahala. Allah ya shirya mu. Baba Rabilu ya ce Baba Suda ka ji wani zancen, ai abin a bayyane yake, wannan kuɗi shine dalili. Allah ya ƙarfa mana asiri. Abakar Makeri ce daga Dutse jihar Jigawa, to ta tabbata Baba Suda kenan kuɗi masu gidan rana, Allah ya ba mu su kurin ma ci gaba da zancen. Shehu na fage ce saboda kuɗi su ne mutunci a wannan zamani, su ne ake jin maganar su. Allah ya ba mu kuɗi masu albarka, amin. To amma dai Uzairu Bala Ahmad yana da tsokaci, ya ce a wani gidan ba. Yohanasu Suleiman ta ce Baba Suda gaskiya haka ne, in kana da kuɗi a gidanku kai ne babba, Allah ya sa mu dace. Rabiu mai waya Limawa ga sakonka kace son zuciya ne ke kawo haka, wannan shi ya jawo aka rasa zumunci da soyayya ta gaskiya. Jamilu Tijjani da ra'ayinka za mu karkare kace Baba Suda kenan saboda shi mai gidan domin duk abin da ya taso sai ka ji an ce a je wurinsa, wannan shine dalili. Wasu gayan daga cikin sakonnin ra'ayinku akan wannan maudu'i na wannan rana ba ko gare ki.
Madalla da babban jakada. A nan kuma wakiliyarmu Aisha Tukur Fagamce ta tattauna da wani ƙwararren likitan fata, Dr. Yahya Yusuf da ke asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad akan cutar ƙarin da yake fitowa mata a mama, wanda ake kira da breast lump a turanci, wanda likitoci suka ce idan ba a ɗauki mataki da wuri ba, shi yake girma ya zama kansa. Ya kuma bayyana cewa akwai abubuwa da ya kamata mata su rinka lura domin dubawa da kansu idan irin wannan ƙari ya fito musu kafin ma su je wurin likita.
Karin mama, wato breast lump, da Hausa muna ce masa karin mama. Shi abin da yake kawo karin mama abu ne da za a ce masa is unknown, kawai dai fitowa yake, ba a san me yake kawo shi ba. Hanyoyin mace za ta dinga idan ta kare kanta daga kamuwa daga wannan karin maman, duk sanda ta gama period ɗinta da kafin ta yi, akwai abin da ake ce masa breast self examination. Mace ce za ta yi da kanta, ko ta tsaya a tsaye akan madubi ta yi da kanta, ko kuma ta kwanta. Ma'ana abin da ake nufi, ta yi da kanta, duk wani inda ta ji kululu akan mamanta ta dinga daddanna shi, tana lububita shi har sai ya narke. Yadda ake maganin sa kuma, za kuma ta zo asibiti ne, sannan za a zo a yi mata hoton maman nata, sannan in ya nuna akwai shi, in wanda za a cire ne bai zama kansa ba, to za a cire mata. Kuma wanda ya zama kansa ne, to za a tura ta gurin surgeon, likitocin da za su cire mata na surgical outpatient kenan, sai kuma cire shi. In kuma Allah ya kiyaye ya zama kansa ne, tunda kala biyu ne, akwai kansa mai bin jiki, akwai kuma kansa mara bin jiki. Duk dai wanda ya faru dai ana iya zuwa dai a cire shi in dai ba ta zama mai bin jiki ba ne. Masu babban maman ko ƙaramin ba wai wannan ba ne, mai babban maman ko mai ƙaramin duk ba sa. Akasari ma masu ƙaramin maman sun fi kamuwa da wannan shi karin mama din. Sai mata da za su kare kansu gurin amfani da brazier, kada su dinga samun tagwanjo, ko an samu tagwanjo a samu a wanke ta, tafasa ruwan zafi a goge ta, kuma da wannan masu kokon nan da kuma kwana da brazier ma shi ma yana kawo.
To ko matan sun san da wannan matsalar kuwa, suna ɗaukar matakan da suka kamata ɗin domin kaucewa faɗawa cikin wannan matsalar?
Eh, gaskiya ina da masaniya, saboda mafi akasari na ji an ce yana fitowa. To gaskiya a yanzu dai ba zan ce ina ɗaukar mataki ba, saboda ban san yanayin yadda yake fitowa ba.
Sai dai ta iya yiwa yana fitowa, amma ni gaskiya ban sani.
Ba kya dubawa kenan?
Ina dubawa, ni jikina normal.
Eh to gaskiya ban da masaniya akai. Bana dubawa, amma tunda yanzu an faɗakar akai sai ka ringa dubawa.
Eh, ina jin labarin shi, amma gaskiya ni dai ban taɓa yin shi ba, amma ina tare ma da wanda suna ɗan yin shi.
To wani irin mataki kuke ɗauka don ganin kun kare kanku daga irin wannan kare?
Eh to gaskiya kin ga akwai ma wata makociyata tana ɗan yin shi, asibiti dai take zuwa ake ɗora ta akan magani.
To wata dai da kaddara ta sa ta yi cutar sai ba ta dubawa har sai da ƙarin ya zama mata matsala.
Ranar kamar da wasa kawai sai na je gaban madubi haka sai nake dubawa, sai na ji kamar ina da shi. So na ji kunya, na rasa wanda zan samu na yi magana da shi ko na gaya wa ina da abin. Sai daga baya akwai wata kanwar mamanmu, sai nake irin gaya mata, nake ce mata na ji wani abu. So ita ce irin ta dagiya ta gaya mamanmu, muka je muka ga likita. A guri ɗaya yake a tsaye, sai dai in ka taɓa shi haka zaka ji yana motsi. Farkon zuwan mu asibiti da muka ga likita sai cewa ya mu je mu test. Da muka je muka yi test, to sai ya ce aiki kawai za a yi, za a cire abu. Ƙalubalen shine ka buɗe likita ya gani ko ya taɓa, zaka ji akwai kunya a ciki. Gaskiya ni bai taɓa min zafi ba, baya mun ciwo.
To mun dai dangana da iyaye don jin ko sun san da irin wannan matsalar kuma suna nusar da 'ya'yan nasu don gudun kwana a ciki?
Ni ban ma san wannan ciwon ba. Gaskiya sai dai yanzu dai mu rinka kula, muna daɗa fahimtar su, muna daɗa jan su a jika, mu ga me yake faruwa a tattare da lamarin su. Gane matsalar yaro, ka gano bacin rasar, ka gawo sauran cututtukan da suke damun sa. Idan ka gano kuma sai a ɗauke gaggawa ɗaukan mataki tun kafin abu ya nisa.
Gaskiya ba mu taɓa tambayar su ba, ba ma bincikar su.
Kuna jin kunya ne ko?
Ba wai zancen jin kunya ba ne, ke san wani abin yaro idan ya ga larura a jikinsa ba iya ɓoye wa uwa.
To Allah ya ba mu lafiya. Da fatan duk za mu dinka duba kanmu domin kaucewa kamuwa da wannan cuta. Idan ma ba mu san yadda ake yi ba, ya kamata mu je mu koya a wajen waɗanda suka sani, domin dai an ce rigakafi ya fi magani. A yau ne dai gwamnatin jihohi da dama, ciki har da nan jihar Kano, suka bayar da hutun shiga sabuwar shekarar musulunci, wato dai ta 1445 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sai dai amma fa wasu kawai suna ta hutun ne ba tare da sanin cewa hutun me ake yi ba ma. Wakiliyarmu Ramlat Labaran Tanko ta shiga cikin al'umma tare da tambayar su wai shin hutun da ake yi na yau na menene?
Na san hutun da ake na sabuwar shekarar musulunci.
To yau shekara tana nawa kenan?
Yau shekara tana 1453 ne na musulunci ga watan ɗaya.
Shin ko kina da masaniya akan hutun da ake yau?
Gaskiya masaniya akai.
Eh, hutun sabuwar shekara ake yi.
To shekara ta nawa muke?
2023.
Eh to gaskiya na ji an ce hutun sabuwar shekara ne saboda babu makarantu ma.
Yau shekara nawa?
To ban san shekara ta nawa ba.
To domin jin kowace shekarar musuluncin aka shiga da ma watan na ɗaya a kalandar musuluncin, mun tambayi malamai ahalin abun, Malam Ali ɗan Abba.
To wannan rana ita ce 1 ga watan musulunci na watan Al-Muharram, wanda hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta canja daga 1444 sai abin ya dawo 1445. To wannan yake gwada kenan yau mun shiga sabuwar shekara. Wannan dalilin shi ya kawo ita gwamnati ta ga dacewar cewa ta ba da hutu domin mutane su huta, wanda ko da dai ba ita ce manufa a addinance ko a shari'a ba, to amma dai Wannan yana alamta cewar mutane su sani cewar an fa samu sauyi, saboda haka mun fita daga waccan shekara ta hijiriya, saboda haka mun shiga wannan sabuwar hijiriya.
Idan ita gwamnati ta ba da hutu don a huta ma'aikata saboda sabuwar shekara, shi kuma mutum a matsayinsa na musulmi me ya kamata yi a tsakaninsa da Ubangiji na nuna cewar ya shiga wata sabuwar shekarar musulunci?
To babban lamari shine mutum ya yi kansa muhasaba. Muhasaban nan abin da take nufi shine ƙididdiga, ka kalli baya kuma ka kalli mai ka shirya gaba. Gaba ta wuce, kamar yadda mawaƙi yake cewa baya adda saura. Sai mu zauna sai mu gani cewar cikin alherin da na gabatar wadda waccan shekara da ta gabata, shin na yi salloli na farilla akan lokata kwana 360, na taɓa fashi ko ban taɓa yin fashi ba? Me ne game da azumin makan da Allah ya wajabta min da kuma wanda yake na nafilfili, me na aikata? Me ne na zumunci? Me ne na taimakekeniyar al'umma? Me ne na gujewa zalunci? Me na hana? Domin hijira, malamai suna cewa idan aka ce hijira, shin mutum ya kauracewa abin da yake na saban Allah ne? Wannan hanin da Ubangiji ya yi, ka kaurace masa, ka daina, ka bari. To me hijirar? Mu kaurace wannan abu. Dan haka shi wannan zaman ya kawo mana tuntuntuni da tunani.
Idan muka je ga fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama kuwa, shi ma yau 'yar gida muka yi. Tunda dai duniyar tamu ta bil'adama ta shiga sabuwar shekarar kalandar musulunci. Don haka muka ji wai yaya jujjuyawar shekarar musuluncin yake gudana a duniyar ta bil'adama.
To a shari'a wata yana tafiya ne da tsarin yadda Allah ya ga dama ya tsara shi. Inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi, ya ce la ayatin liqaumin yattaqun. A cikin sassabawar dare da yini da muke ta gani da kuma abin da Allah ya halitta na cikin sammai da ƙasai, waɗannan ayoyi ne ga masu tsoron Allah. Allah yanzu nan sai ya fito da rana, shikenan kankace me wannan dare yayi. A'a dare, saboda haka asuba ta yi, garin Allah ya waye. Wannan a ce wata na farko ne, wannan na biyu, saboda haka a ƙarshe ya riga ya kare. Wannan tsarin Ubangiji ne da ya tsara shi. To a tsarin watanni na Ubangiji kaga muna da watanni guda 12. Wannan haka suke a tabbace. To wannan watannin maganar wai canji ko abin nan, a'a, mu a shari'ar musulunci watan mu yana kwana 29 kuma sannan yana kwana 30. Ya tabbata wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar gidansa da kauracewa, saboda haka ya tafi saboda wani dan saɓani da ya samu, dan haka ya ce ba zai dawo ba sai bayan wata guda daidai. A lokacin da ya dawo, na Aisha ce ma take ce masa, tace to ai ka dawo yau kwana 29, ya ce ai haka wata yake dama, yana 29 kuma sannan yana yin kwana 30. Dan haka mu muna da saɓani da waccan dama, waccan ta girin gori ce, ba irin tamun bace. Dan haka mu ta shari'a ce yadda Allah ya tsara mana ɗin nan, to akan haka take. Hadisai sun tabbatar da wannan 29 saboda haka kwana 30.
To madalla, Allah ya sa mun shiga asa'a, Allah ya sada mu da duk alkhairan da ke cikin wannan wata, ya kuma yafe mana kurakuran ya sa mun shiga asa'a. Yanzu kuma za mu je ga jakada Buhari Isa ɗauke da fannin nan namu na yankan ƙauna domin jin yau kuma da wacce yake tafi.
Fannin yankan ƙauna a wannan makon ya zanta da wani matashi wanda ya ce sai da aka ƙara masa ruwa leda 6 lokacin da ya rasa budurwarsa, ko me ya janyo rabuwar, ga matashin da bakinsa.
Muna tare da wata yarinya mai suna Alawiya, birnin Kebbi. Na je aiki garin su ne, nema da cin Alkur'ani ne, sai aka ce ringa zuwa masallacin garin su sallah. To daga haka muka saba da ita, aka zo muka buɗe makarantar Islamiyya ta dare a garin. Garin ana ce mashi Mararraba na birnin Yawuri. To daga nan ne muka haɗu da ita, muka yi shakuwar da idan bata ganni ba ma bata jin daɗi. Sai kuma daga baya mai gidan ya ganta ya ce shi ma yana son ta. To tun ina ɓoyewa har ma ya sani, har wani abu ya shiga tsakanina da shi na takun saƙa, ya ɗauke ni daga inda nake kai ni wani gari wanda ake ce masa Ɗan Maraya. Garin ba ma a ganin mota sai ranar kasuwa, ranar Laraba, sai dai keke. Kuma idan aka yi ruwa a garin ba a shiga, sai dai ka kwana a waje, da safe sai ka shiga. Ba ta na'am da shi ba, to amma duk abin da suka yi da shi tana zuwa tana gaya mun, ta ce ga abin da ya ce mata, ga abin da ya ce mata, cewa zai yi magani na, zai yi kaza dai. Haka muka yi ta buga da shi. Tunda na zo garin ni ban san abincin safe da rana da na dare ba, ita take bani abinci da safe da na rana da na dare. Akwai sallah ta farko da ni a garin, ita ta yi min ɗinkin sallah ma, ban taɓa mata wani abu ba. Amma haka kurin in ina samo irin alewa ko wani abu in kai mata, abin da bata saba gani ba tun da garin ƙauye ne. Gaskiya dai daga zuwa na ta kashe min kuɗi, gaskiya sun kai wajen 300,000. Don har tunkiya da rago ta taɓa bani cewa in yi kiwo, ni ban taɓa kiwo ma sai dalilin ta. Matsalar da muka samu, ita babarta tana so na, amma akwai wani babban yayanta, to shine muka ringa samun ɗan takun saƙa da shi. Abin da ya raba mu, na yi niyyar zan aure ta, na ce zan turo iyayena da Kano su je can birnin Yawuri, sai ta ce to. Daga baya sai shi yayan nata ya ce a'a, ba zai yiwu a ce wani ya zo daga wani gari ba a san shi ba, ba a san iyayen shi ba, a ce An ɗauki yarinya an bata, yanzu idan ya bar garin da ya tafi wani gari, wa ya san inda iyaye suke? To matsalar da na ringa samu kenan. Daga ƙarshe kuma da na ga furejar ta min yawa, sai na ɗan dakata, na ɗan janye jikina, na koma gefe. Har ruwa an ƙara min wajen leda 6. Na yi rashin lafiya sosai. Da na ce zan turo iyayena, ta ce a'a, ta ce ga abin da iyayenta suka faɗa. An na zo gida ne wajen wata 3 ne ma ko 4 ina jinya, wanda a gida ba a san ma abin da yake damuna ba, amma ni na san abin da yake damuna a cikin zuciyata saboda irin sadda nake mata.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za a sake jin mu da wani fannin na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Domin jin cikakken labarin sai ku je YouTube channel ɗinmu da FM Kano. Da haka ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil, Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki mai sanya min idanu. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku kuma ya tace. Ni Zainab Aminu Bakuwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.